بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. Alhamdulillahi, wa'azi ya yaɗu ko'ina a duniya, kudu da arewa, gabas da yamma, sama da ƙasa. Wa'azi a radiyo, wa'azi a talabijin, wa'azi a rubuce-rubuce littattafai, wa'azi a wayar hannunka, ko a cikin ruwa ko a tudu ko a sama, kana iya jin ƙala Allahu ƙala Rasulullahi. To sai dai aiki da maganar ilimin a ina ta tsaya? Ba yawaita karatun Alƙur'ani ba, ba yawaita ruku'u da sujada ba, don Allah ake yi babu riya, kana yi ne tsakaninka da Allah Tabaraka wa ta'ala, ko kuwa a'a kana yi ne yadda ranka ya ga dama? Alhamdulillahi, ko ina yanzu ba inda za ka yi tafiya kilomita 2, 3, 4 sai ka yi karo ko ka yi kacibis da wanda zai ce maka Allah ya ce, annabi ya ce. Alƙur'ani gaba ɗaya yanzu yaro ƙarami ko yarinya ƙanƙanuwa yana kanta, duk inda ka taɓa za ta yi gaba, duk inda ka taɓa zai yi gaba. To amma yaya matsayin abin yake wajen aiki da karatun? A nan rigimar take. Yaya za a yi wajen aiki da abin da ake faɗi ga shi mai faɗar? A nan aikin yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mutane sun shiga addini a hadisin Imamu Ahmad, hadisin Jabir, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce ya ji annabi na cewa annasu dakhalu fi dini afwajan wa sayakhrujuna minhu afwajan. Mutane sun shiga addini, yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbi bihamdi rabbika wastaghfir. To yadda ake shiga haka kuma za a dinga fita daga musuluncin kaɗan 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 kaɗan, ko da yawa da yawa da yawa, har a dawo kuma a koma matsayin maguzanci. Ga addinin da baƙo ne ya zama ɗan gari, ana nan zai koma baƙo, zai dawo kuma gurin baƙi, wato gidadawa, kamar da yake cewa nan gaba wanda ya kama sunnar annabi ya riƙe, kalƙabil ala jamri, kamar mai riƙe garwashin wuta ne a hannu. A ɗora ma garwashin wuta a hannu, in ba kai sa ba sai kayar. Za a tsangwame ka, za a dame ka, ba za a bari ka zauna lafiya ba saboda ka riƙe sunnar annabi. Ba wai sunnar annabi a gemu ko sunnar annabi a dogon carbi da rawani ba, ko sunnar annabi a ɗagaggen wando, a'a, sunnar annabi ta haƙiƙa. Kai in ka ga mai riƙe sunnar Manzon Allah, mai riƙe Alƙur'ani, in ka kallar, kai ka san yayi kama da wanda annabi ya faɗa. In ka kalli wani kuma mai da'awar sunnar ko mai da'awar sufanci, kai ka san bai yi kama da wanda manzon Allah ya faɗa ai ba. To ‘yan uwa, mu yi ƙoƙari kamar da annabi ke cewa bene dai sa a fitanan alƙiyama in ta kawo kai. Fitintunu annabi ya ba fitina ɗaya ba, fitintunu mutum zai waye gari mahadiyan, ka waye gari kana shiryar da mutane ku yi kaza ku bar kaza, wallahi saboda wani abin duniya ɗan ƙanƙani, wayumsi dallan, sai ka waye gari kuma ka koma kana ɓatar da mutane. Ko ka wayi gari kana mai shiryarwa, ka kai yammaci kana mai ɓatarwa.
Dan abu saboda me? Dan abin duniya ƙanƙani. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mutum zai sai da duniyarsa don lahirarsa don duniyar wani. Ya sabuna annaha tahillu lahum wa inna ma hiya min jahannama. Wani ya zo ya ja ka gefe da karatunka da komai, ana ma kallon mutumin kirki, ka san Allah. Wani ya zo don neman duniyarsa ya miƙa maka ɗan abin duniya ya ce ka gyara mar duniyarsa, in ya so ka sai da lahirar. Ka ja ayar ƙur'ani ka ɗora ta akan wanda bai dace ba, ko ka ɗora ta akan wanda ya dace. Wannan Allah ya yi fushi da su, ka ɗora akan wanda Allah ya yarda da su. Ka ɗora akan wanda Allah ya yarda da su, ka ɗora akan wanda Allah ya fushi da su. Ka sai da lahirarka don duniyar wani. Wannan yanzu yana faruwa ga almajirai. Da mambarin huɗuba, mambarin juma'a in aka je babbar makaranta ce, jami'a ce na karɓar satifiket ta mako. Shi yasa ranar juma'a duk masallatan anguwa suna taruwa a masallacin juma'a. Limamin juma'a zai yi huɗuba, abin da ake a yanzu ko abin da aka daina ya kamata a dawo da shi, ko abin da ake yanzu ya kamata a daina. Liman zai huɗuba, hannunsa yana rawa wajen karatun huɗuba, ina karatun huɗuba hannunsa na rawa. In alƙur'ani ya ɗauka yana karantawa hannunsa yana rawa, gabansa na faɗuwa, idansa ƙwalla tana kawowa. Su kansu masu sauraron huɗuba hankalinsu ya tashi, sun yi tsit, kowa kansa a sunkuye kamar wanda ya sa tarkon kama tsuntsu. Ana cewa mai tarko bai daga kara, kansu a sunkuye. Yanzu mai huɗuba yana huɗuba, yana bakar magana ya fita daga huɗubar. Masu jin huɗubar suna cara, suna ihu, suna kabbara, amma sunan Allahn da suke kira ba daidai ba ne. Wallahi sai mun yi hatara. Kar almajiri ya zama lagwanin fitila. Kana ba mutane haske kana ƙona kanka. Kar mu zama lagwanin fitila, muna ba mutane haske muna ƙona kanmu. Ibn Majah a cikin littafinsa mai albarka daga Anas ɗan Malik ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya harji qaumin fi akhir zaman, a ƙarshen zamani mutane za su fito ya ƙara'una alƙur'ana, suna karatun alƙur'ani, amma la yujawizu taraqiyahum, karatun ƙur'anin a baki yake, bai wuce nan, bai kai nan ba, balle ya wuce ya je zuciya. Ga karatun ƙur'anin garau, kalmar kai ka ce ma balarabe ne saboda iyawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce amma alƙur'anin baya wuce maƙoshinsu. To irin waɗannan mutane yanzu suka fi yawa, su suka fi yawa, su ne suka san kaza da kaza da kaza. Har ma annabi ya ƙara a irin wannan hadisai alamun waɗannan mutane aske ƙeya. Wani shegen aski da ya fito yanzu an saɓa wa magabata. Lokacin da annabi yake wannan bayani, lokacin irin waɗannan abubuwa ba su zo ba. Shi sa in annabi ya faɗi magana, in baka ganta ba za a gano ma, kuma ko ba daɗe sai ka ganta. Annabi sallallahu alaihi wasallam wani hadisi na ɗan Abbas, Allah ya ƙara masa ya dake cewa a ƙarshen zamani za a samu wasu mutane wujuhuhum wujuhul adami, fuskokinsu fuskokin mutane, wa qulubuhum qulubu shayatin, qulubuhum qulubu shayatin.
Zuciyarsu zukatan shaidanu, kai ka ce irin zakokan nan ne masu cutarwa, babu rahamar Allah a zukatansu. Idan ka je inda ake tsare da yara da ake tarbiyyantar da su, waɗanda ake kamawa, wallahi malam, in aka ce wani ya yi addu'a a cikin wannan yaran, idan ya kama ayar Ƙur'ani ko addu'a, kai sai ka ɗauka wani limamin juma'a ne, amma a buge yake, a buge yake, ba ya cin hayyacinsa. Wata rana na sauraron karatu Dr. Bashir, Allah ya ƙara masa lafiya, mai masallacin Alfurƙan, ya ji kan masa, yana cewa an sa wani yaro ya limanci saboda an ji ya iya karatun Alƙur'ani. Ya yi karatun Fatihatul Kitabi garau, ashe a haɗe yake, ya haɗu. Ghairil maghdubi alaihim wala dallin, duk a baya aka ce amin, sai ya wayo sai ya ce kun yi daidai. Sai suka ce subhanallahi, ashe mashayi muke bi. Ga karatun Ƙur'anin bai wuce maƙogwaron ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan zamani fasiki a cikin mutane shine mai faɗa aji, wal halimu fihim, ina mai haƙuri sunansa wawa. Sunna a wajen waɗannan mutane bid'a ce, bid'ar kuma ita ce sunna. Idan wannan zamani ya zo, annabi ya ce Allah zai ɗora ashararai akan mutanen kirki, mutanen kirki su haɗu su yi addu'a, Allah ba zai amsa ba. Ashararai ne za su zama masu faɗa a ji. Mutumin kirki ɓuya zai dinga yi saboda gudun ashararai. To a lokacin tunda ba a horo da aiki na gari, kuma ba a hani ga mummunan aiki, sai mutan kirki su haɗu sai su yi addu'a, Allah ce ba zan amsa muku ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Imam al-Bazzar cikin hadisin Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa ya dace, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la ilaha illallah tamna'u min sukhudillah. Faɗin kalmar la ilaha illallah, la ilaha illallah tana hana fushin Allah, matuƙar mutane ba su zaɓi duniya akan lahira ba. Fa'iza fa'alu zalika thumma qalu la ilaha illallah qala Allahu kazabtum. Idan mutane suna faɗin la ilaha illallah, la ilaha illallah, amma ga wani abu da zai cutar da addininsu ba su damu da shi ba, su duniyarsu kawai ita ce, to wannan la ilaha illallah da suke faɗa, sai Allah ya ce ƙarya kuke, ba ni kuke kira ba, ƙarya kuke yi. Wato kaga ita la kalmar la ilaha illallah ai tana hana fushin Allah. Duk inda ake la ilaha illallah, sai fa an waye gari in kaga alƙiyama ta tsaya, to an rasa mai cewa la ilaha illallah. Sai Allah ya aiko da iska ta share dukkanin mai imani, sai a koma waƙoƙin jahiliya da maguzanci. To a nan ne alƙiyama ba za ta tsaya ba sai akan ashararen mutane. Hadisin Imam Tabarani, Allah ya ƙara masa yadda, hadisin Asaida Aisha wanda Imam Tabarani ya kawo, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la tazalu ummatu la ilaha illallah bi khairin ma balu man taqasa min amri dinihim fi amri duniyahum. Asaida Aisha ta ce Annabi ne ya gaya mata, masu cewa la ilaha illallah ba za su gushe ba cikin alkhairi matuƙar sun tsaya da kalmar la ilaha illallah.
Sun tsaya sun kare martabar addini, ba su yadda wani ya taɓa Allah da manzon Allah ba. Amma in suka zaɓi duniyarsu akan la ilaha illallahu, ko sun faɗe ta sai a ce falastun bi sadiqina, ku ba masu gaskiya ba ne, ƙarya kuke yi. Ashe kalmar la ilaha illallahu tana buƙatar nutsuwa, tana buƙatar nutsuwa da hankalta da yi don Allah. Imam al-Bazzar wani hadisi da Abu Huraira ya faɗe shi wanda ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Malam Bazzar ya fitar a littafinsa, la tazalu la ilaha illallah tadfa an qa'iliha. Kalmar la ilaha illallah ba za ta gushe ba, tana ijewa mai faɗarta sharrin gaba da baya, dama da hagun, sama da ƙasa, matuƙar sun tsaya sun riƙe addini ƙanƙam. Idan suka ce la ilaha illallahu, an taɓa addinin musulunci, an taɓa matsayin manzo sallallahu alaihi wasallama, bai dame su ba, sai Allah ya ce kazzabtun, ƙarya kuke yi. ‘Yan uwa musulmi, muna cikin fa hatsari. A wannan lokaci, idan lokaci ya zo, hadisin Imamu Ahmad wanda Shaddad ɗan Aus ya ƙara faɗi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, idan wannan lokaci ya zo, har za ta kai ku dinga hallaka junanku da juna. Annabi ya ce, ni ba wai ina jin tsoron wani abu ne a cikinku ba na shirku. A'a, sai ɓatattun almajirai, ɓatattun almajirai da shikiyan masu mulki, ɓatattun almajirai masu karkata hadisin Annabi ko ayar Ƙur'ani su sa ta akan wanda suke so, su sa ta akan wanda suke ƙi. Annabi ya ce, iza wudi as-sayf, idan aka ɗora makami a al'ummata, fala yarfa'u ila yawmil qiyamati. Idan irin waɗannan abubuwa suka faru, lokacin da mai neman ya ƙara alkhairi ya rasa yadda zai ƙara alherin. Kana so ka ƙara alkhairin, amma ta ina za ka yi? Ga wani yana yin sharri, ya fara haƙura, yana so ya ribas. In ya ribas, ta ina zai bi? Ka cusa wa mutanenka sharri, ka koya musu sharri. Kana so ka ja baya ka bari, ya za ka yi da su? Ka ce musu ƙarya na koya muku? Kana so ka yi alheri, ka ƙara alheri, ka hana waɗansu yin alherin, kai kuma kana so ka yi gaba, yaya za ka yi kai wannan alherin? To idan wannan lokacin ya zo, idan aka ɗora takobi akan mutane suka fara kashe junansu, ba za a ɗauke ba ila yawmil qiyamah. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To ƴan uwa musulmi, mun shiga wani tarko babba, an jefa fatsa, an jefa mana fatsa, musamman almajirai. Dama neman mai zafi ake yi, wanda zai hau mumbari ya huɗu ba, ya yi zafi, ya yi zafi, a shara, a shara, a cashe. Da an kira ka aka ce zo, ala ai muna jin daɗi, ai karatun ka ai baka maka wallahi, ai in ka hau mumbarin nan, ai in ka fara tahajjudi, in ka fara sallah ashan, ai kaza, sai a ɗan miƙo maka. Idan baka yi hankali ba, kyamara tana ɗaukar ka. Ranar da ka tashi kuma ka zagi wannan da ya kawo maka, to zai fito da abin da ya baka. To akwai wani babban hatsari kuma, ana ta addu'a jama'a. Wallahi addu'o'in da malamai suka fito mana da shi. Saurari karatu wani lokacin na Malam Dr. Sani Rijiyar Lemu, ka je da yake fito da wasu addu'o'i, hadisan Annabi. Ko da yake shi Dr. Sani Rijiyar Lemu ni ba zan yi mamakinsa ba. Alhamdulillah ya taso daga wani babban guri, haifaffen Makka, Ni ma ina alfahari da irin wannan, duk wanda na gani daga Makka ina alfahari. Ko ba karatu a haifaffen Makka, duk masallatan unguwa wa'azin da suke da asuba zuwa bullowar rana da abin da ake karantarwa ya ishe ka makaranta ma. Ba ma sai ka ɗau littafi ba. Za ka iya gane hadisai na ƙarya da na bogi da wanda aka yi wa annaba ƙarya da mai kyau da kaza da kaza. A'a, ba a nan abin yake ba. Addu'o'i ina sauraron sa kullum, irin yadda yake faɗar addu'a, annabi ya ce kaza, annabi ya ce kaza. To ai muna addu'ar, amma muna gani? To in wannan lokaci ya zo alƙiyama ta kawo kai, za a samu mutumin kirki wanda zai ɗaga hannu ya ce ya Allah, ya Allah, ya Allah, sai ga Allah ya yayi. To idan lokaci ya zo, lokacin da ba ma horo da aiki mai kyau ko mai hani ga mummunan aiki, kowa ya taci barkatai, sai abin da mutum ya ga dama yake so. To wallahi sai wannan mutumin kirkin ya ɗaga hannu ya ce ya Allah ga al'umma, Allah ga jama'a, Allah ya ce a'a, banne da su, kai dai roƙa wa kanka, su kan ina fushi da su. To za a je wajen wannan matsayin da mutumin kirki zai ɗaga hannu ya wa mutane addu'a, Allah ce ba zai amsa ba. ‘Yan uwa musulmi, bi hattara. Annabi sallallahu alaihi wasallama wani hadisi na Abu Shu'aib al-Khurrani, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce Abdullahi dan Auza'i ya fitar a cikin littafinsa mai albarka, sai zaharu shirar ummati ala khiyaruhum. Tafiya tana tafe, annabi ya ce a shararan al'ummata da sannu za su hau kan zaɓaɓɓu. A sharari shi zai faɗa a ji, mutumin kirki yana kaucewa. A sharari, kowa ya san a sharari ne, ƙila ma a buge yake da giya, ƙila ma a buge yake da ƙwaya, ƙila ma a buge yake da ganye, amma shi ake jira ya zo, wai ga mutanen kirki sun zauna suna jiransa. Annabi ya ce hatta yastakhfi fikum mumin, har mumini ya dinga ɓuya yana kaucewa kamar yadda munafikin zamanin nan nawa yake ɓuya. Kun san munafikin zamanin manzon Allah ɓuya yake, Allah ne yake sanar da shi. Amma munafikin yanzu ƙiri-ƙiri yake yi, shi ne ya isa ya faɗa a ji. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana idan ya za ku zamo idan kuna horo da mummunan aiki, kuna hani ga kyakkyawan aiki. Sabai suka ce ya Rasulullahi, lokacin yana zuwa? Annabi ya ce lokacin zai zo. To Allah ka kiyaye muka kiyaye bayan mu. ‘Yan uwa musulmi, mai hatara. ‘Yan uwa musulmi, ba wani abu muke ji ba, ranar numfashin ƙarshe. Ranar numfashin ƙarshe. Yanzu in ka tsaya ka lura, duk wanda zai faɗa a ji, in an haɗa ma mutum 10, sai ka yi ƙoƙari ka tace, ka tace, ka fidda mutane uku mutanen kirki. Sauran duk bogi ne, sai waɗanda Allah ya kiyaye. Masallaci za ka je sallah, sallar magariba ko isha'i ko ta asuba, mai karatun sallar idan akwai wani babban mutum a bayansa, wai shi abin da yake irin shashshekan nan, wai zai kuka saboda ganin wannan babban mutum a bayansa, saboda ya ce babu kamarsa. Wanda suka yi don Allah da sallah suke da alamtar kaifa zuwa nasi, in suka yi magana a unguwa kowa ya yadda. Littafin su ƙwaya biyu ne ko uku, ƙurɗabi ne, ahalari, Izziya da risala, duk in suka yi magana duk unguwar an yadda. In ya ɗauki ahalari a wani ma ya ji al mukallafi, duk unguwar kowa ya karɓa. Yan sai ga mutum da littafi ya fi 200 a bayansa. Amma in ka dubi siffarsa da abin da yake faɗa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ka tsare mana lafiyar mu da imanin mu. Allah ka tsare mana addinin mu da mutuncin mu. Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka yafe mana, Allah ka yi mana gafara. Sai mako na gaban Allah yadda. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.